To an yi wa Malam Isa haihuwa ya Hawwa'u. Da saniya gare shi ta haihu ba na jin zai kira mu karatu. Amma saniya ta fi uwar yarinya girma kuma.
Dan ma.
A zahiri ko?
Ni ma dan saniya ya fi jariri.
Dan saniyan ma kila haka.
Ya fi jaririn girma.
To ya kamata in saniyar ka ta haihu ka kira ai walima. To wataƙila wanda ka kira ma ba zai zo ba, dan ina ganin ya ga 19. Amma duba 'yan jaririyar nan guda nawa take, saboda ita muka zo nan walima.
Ƙwarai kuwa.
Domin darajar ta tabbata Ƙur'anin Ƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk duniya an ka aje wannan jaririyar ka haɗa shanun duniya. A ce kashe ɗaya ciki ko ita kaɗai ko shanun duniya. Malam Abdullahi, dukiya ce fa.
Allah shanun za ka.
Alai Balarabe. Wai ya jaririyar nan za a kashe ko shanun duniya?
Shanun duniya.
Haba, haba ɗan adam. Allah ya maka albarka irin wannan kare na Allah da ya halice kai sauka da Alƙur'ani. Ya ce walaƙad karramna bani Adama. Ai shi kenan labarin ya ƙare a nan gurin. Kai kanka duk jahilcin ka san Allah ya maka daraja. Idan ka ga mutum da babban riga da hula, ko da ba baka bace irin tawa, ba dan akuya ba ne, ba rago ba ne.
Dole mu.
Yana sawa ba zai mai daidai ba. In ka ga mutum a mota yana ja, ba akuya bace direba, kai ne dai dan adam saboda darajar.
Gaskiya ne.
In jirgin sama ya tashi, ba raƙumi ba ne irin dogon nan mai ja, ba shi ne operator ba. Duk yadda ya kai da ɗan wada, aka ce jirgi zai tashi, ya zo zai shiga, ce wannan shine pilot ɗin, duk gajartar sa ba za ka damu ba, hankalinka zai kwanta. To a kawo katar sa a ce shine operator.
Ba mai zama, ba mai yadda.
Kai ka shiga?
Ina waje.
Dan Allah dan adam ka ji tsoron Allah, ka girmama wanda ya halicce ka.
Gaskiya ne.
Ya karrama ka duk wata irin karramawa da ake so.
Gaskiya ne.
Gashi nan Muhammad nahu fil barri wal bahri. Yasa na kano misalin kafin a zo. Kaga ce to kun yi ƙarin da ba Qur'ani ba ne, ƙarya kake. Waradib lahum masalan.
Haka yake.
Haka ya ce wa tilkal amsalu.
Nadribu halin nas.
To gashi Allah ya ce ya ɗauke ku a sarari da kuma me?
Teku.
Da teku.
Ƙwarai kuwa.
In kaga mota na gudu, dan adam a ciki. In kaga babur na gudu, da babur zai to da gudu, kaga dan akuya ne mai direba ko mai jan bakin nan ba zai tsaya ba.
Ba mai tsayawa, ƙwarai kuwa.
An yi gamu.
Amma ko da yaro ne ƙarami sai hankalin kai kwanta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda an miƙa mai daraja. Haka fil bahari, in kaga jirgin ruwa, mutane ne kuma mutum ne mai tuƙi. Duk girman dorina ba za a bata wace gidanki ne tuka jirgin nan. Dan Allah kamata ka girmama Allah yadda ya daraja ka. Amma inda karatun yake, in ka rena Alƙur'ani, wannan shanun da wannan awakin kuma sun fi ka.
Ƙwarai kuwa.
Ja musu aya alarama, kai ka santa. Walaqad menene ne?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Na ga bai koshi ba, ya ka kai zan miƙa malami. Yanzu wannan bai ishe ka darasi ba? Allah ya maka irin wannan daraja, ya ce in ka rena Alƙur'ani, tinkiya da akuya da raƙumi sun fi ka.
Gaskiya ne.
Yaya mutum zai sa littafin mahalicinsa gaba yana faɗa da shi? Gurin da aka gina ana so a faɗa Alƙur'ani, kana cewa a rushe saboda kai mahaukaci ne.
Cikakken mahaukaci.
In kai mahaukaci ne, gwamnonin Najeriya mahaukata ne. Baka je ka kai takarda a rushe gidan da ake luwaɗi da maɗigo da zina ba, sai ka kai takarda a rusa gurin da ake karatun Alƙur'ani.
Insha Allah.
Dabba fa ta fi waɗannan mutanen masu kai wannan takardar, gara akuya da raƙumi da su.
Gaskiya ne.
Domin na ba ta faɗa da Alƙur'ani, Malam Umaru.
Ƙwarai kuwa. Lallai.
Tinkiya ta fi su a gurin Allah. Shi ya ce haƙiƙa zara'ana li jahannama kasira min al-jinn wal ins. Mun yi halitta a ƙarshe saboda hauka irin nasu za su jefa kansu cikin wuta. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukatan da ba su da fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanun da ba su ganin gaskiya, ba su ganin alkhairi. Wa lahum azanu la yasma'una biha, suna da kunnuwan da ba su jin alkhairi, ba sa sauraron alkhairi. Sai ce ula'ika kal an'ami. In kaga irin wannan mutanen daidai suke da tumaki. Sai ka kawo irrabi ibdali balhum abal.
Da ka zauna da irin wannan mutanen, da kai mu'amala da su, da ka ba su amana, gara ka ba tinki amanar gari.
Lallai. Allah ya saka alkai.
Ko kana shakka ne?
Haka yake, ba shakka.
A yi ma nikan kwano uku ka ce da Allah ki kula min da garin nan, zan je kasuwa in wace ba ne in dawo. Wanda ya ci amanar manzon Allah da ya zo da Alƙur'ani yana cewa a rusa gurin da ake karanta Alƙur'ani. In kai dabba ne, gwamnan dabba ne irin ka. Irin wannan haihuwar Malam Isa ba haihuwa aka mai ba zai so ya fi irin wannan 'ya'yan. Gara a haifa mai 'ya'yan tumaki.
Ko kuɗi ya
Ranar batuma ya kai wata ta yi 100,000.
Gaskiya ne. Ta ci da ƙwarai.
Ayoyin nan fa ga sunan Allah aje mana Alƙur'ani a daren ma. Ya ce wa fil ardi ayatun.
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Ya ce wa fil ardi, a doron ƙasar nan da kuke yawo, ayatun, akwai abubuwan al'ajabi lil muqinin, ga wanda suke da hankalin da suke iya tantance abubuwa. Ya zaiwa aka yi muka zo nan, Allah ya ba Malam Isa ya Hawwa'u, haka yake. Da Allah ka kalli tinkiya ko saniya idan ta haihu sabuwar haihuwa, ka je ka ce za ka ɗauke ɗan, za ta ma hauka ko ba za ta yi ba?
Dole ne ai.
To tambayar anan, ɗan saniyan nan in ya girma yana daraja uwar?
Ya ma santa.
Yana zuwa ya kawo mata ciyawa ya ce baba ce wannan?
Yana iya ma koratar da za ta ci wannan.
Amma kalli yadda uwar take ji, gara ta mutu ɗan ya rayu. Kuma ko ta ga dai Malam Umaru, ko ba haka saniya take ba? Sabuwar haihuwa ka je ka ɗau ɗan. To tambayar, ɗan nan me yake mata?
Waɗan tsako.
Ko ɗan tsako kaza. Ko satina na ga wani bidiyo da macijiya da kaza tana kare 'ya'yan, tana tsalle tana tsakurin macijin. Amma tambayar, in 'ya'yan nan suka taso me za su yi wa dabba?
Kawai ta kansa yake.
Wata kansa yake.
Ƙwarai ko.
Dan Allah, kai ɗan adam da Allah ya bambanta ka da irin wannan rayuwa, ɗan nan da ya taso Allah ya baka, kana tunanin ko da ko dai ba daɗi, wata ran 'yar 1000, ₦500, ₦200 zai kawo baba ai kaza, kuma za ka kira shi ka aike shi, ko ba ka bane?
Ko banza za ka
Saniya za ta kira ɗanta, je ki kawo min ciyawa yau ba zan fita ba. Da uwar da ɗan da sai sun fita, kuma aka fita kowa ta kan shi yake.
Kowa ta kansa yake.
Har ma inkiya ake ɗan tsako samu ka ƙi dangi, kuma uwarsa ma ya ƙi ta.
Kuma haka yake.
To wanda ya ba Alƙur'ani, wanda ya ƙi Alƙur'ani, Allah ya ce wannan dabbar da ba ta da tausayin uwa, ba ta san darajar uwa ba, ba ta uwa ce ba ne, ba ta kawo uwa ciyawa, Allah ya ce wannan dabbar ta fi maƙiyin Alƙur'ani. To yaya duk abin da wani zai ma a duniya, inda ba halice ka ba zai yi? To mai Ƙur'anin ne ya halice ka. Shi yasa da mu da matanmu, abin da yasa ne wa karatun take ba a waiwaye, ba a haɗa waiwaye da shiƙa.
Ko ba a haɗa shiƙa da Haka.
Kuma ba a haɗa shiƙa da waiwaye. Duk in aka ce za a waiwaya, za a yi asara.
Za a yi asara.
To tun da mun ce mu musulmi ne, mun yarda da Alƙur'ani, da mai jego da angon ƙarni da mu da muka zo taya murna, mu tsaya inda Qur'ani ya tsaye da mu. Wa laqad wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu, ba ihsanan ba, ba husnan ba.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها.
Wa wasayna al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Jiwon kai wa kaya ne.
Akara kallah.
Haka ma akwai ta, amma yanzu bayani ya zo kan wannan jama'a. Ina ji wannan ita ce ta Luqman ko?
Ita ce.
Akwai ta a haƙa.
Haka yake.
Ihsanan, akwai husnan wa in jahadaka, kuma akwai biwalidaihi Hamalatu.
Hamalatu. Ita ce.
Akwai kuma biwalidaihi husnan, akwai biwalidaihi ihsanan. Kaji Qur'ani. Wa wasainal insana, Allah ya ce mun wasiya ga shi mutum biwalidaihi. Ku ji wannan aya jama'a. Yanzu zan daki mata, zan daki maza.
Saka.
Amma ba ni ne dukan ba, aya ce.
Za ce za ta dake mu kenan.
Ya za ka kawo hula ba za hula ka a duniya kake, ba ni da lemo kake ba. Allah ya ce biwalidaihi hamalatu ummuhu wahanan ala wahani. Mahaifiyarsa shi dan adam ta ɗauke shi akan rauni, rauni cikin rauni. To karatun tun daga nan za mu fara shi jama'a.
Duk lokacin da Allah ya sa mace ta samu juna biyu, raunin nan da ake faɗa lafiya ne ko rashin lafiya?
Rashin lafiya.
Wallahi rashin lafiya ne.
Rashin lafiya.
Wahanan ala wahani wa misaluhu.
Fi amai.
Kuma in raunin nan yayi sauƙi an haihu, akwai yaye shi da za a yi sabon aiki wanda za a ɗauki tsawon shekara 2. Shi ma da Allah hutu ne ko aiki?
Aiki ne shi. Aiki ne shi.
To ku ji da kyau mazaje, ayar kishiyar wannan da za ta zo waya ce, ina jin ko? Ok, ba wannan irin ta ba ce. Wahanan ala wahani wa misalu fi amaini anishkurli.
Wal walidayka.
Sai Allah ya ce kai dan adam, matakin farko Allah ya ce ka gode mu. Yanzu dan Allah wanda ya zo aka karanta wa alƙur'ani ya wulaƙanta, ya mai cin kaca, ya mai wulaƙanci, a ce Allah ya ce ka ce Kala Kato, kai ko kana da albarka?
Babu, babu.
Kuma kai ko a matsayin ka na mutum ba dabba ba, ka gode wa Allah? Wallahi baka gode wa Allah ba. Aka karanta alƙur'ani saboda tsabar ɗamsul basirati irin naka, ka ce wai alƙur'ani ta tsini.
Subhanallah.
Kamata ba.
Ai dabba da tana magana ita ya kamata ce wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma kai da kake magana kai wannan abun, gara dabba illa ya ta zo mana yanka da shi, ta fi ka amfani.
Ba zai ci ba.
Yace anish kulli, alqur'ani akwai mai mutum daga Allah yake? Sai Allah ya ce ga littafi na nan, sai kake yakan littafin maimakon godiyar da Allah ya ce kai masa. Kuma saboda rainin hankali da munafunci irin na rashin basira, wai sai ka ce da mu da muke karanta Qur'anin kake, ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Duk da dai gemun ka yayi fari, amma wallahi ƙarya kake, ba da mu kake yi ba.
Ka sake jama.
Sai aka ɗauko iyaye aka ce walwalidaika, to iyayen ma kai musu godiya. Wata sabuwa kenan. Yanzu dai kaga an haifi yarinyar nan da uwar da Malam Isa, wahala ta same su daga nan har illa masha Allah, sai rage mata katakwaye daga tifa ya kore ta daga gidan, sannan zai dan huta. Shi ma ba gaba ɗaya ba ne hutun, sama sama ne Malam Abdullahi, shi ma ba gaba ɗaya ba ne. In ma ba a yi sa'a ta samu miji adali ba, sabon aiki ne, ita za ta jefa mai hawan jini ko shi mijin. To ba zai yi waya ya kira shi lafiya sau uku ba, sau biyu tashin hankali ne.
Subhanallah.
Kaga ya kamata ‘ya'ya kun ji da Allah ya ce ku gode mai, sai na gode wa Allah, sai na ƙi gode wa iyayena.
Allah wala. An samu matsala.
Da aya ce na ƙareta ko ba aya ba?
Aya ce.
Wanda ya ƙareta aya kuma gidansa na can aljanna.
Ya daina mai na gidan.
To kullum zuwa zan durƙusa in ce baba na gode ka haifan. Ai kana da hankali, littafin masu hankali ne alƙur'ani. Magana mai kyau.
Gaskiya ne.
Ihsani.
Ihsani.
Ƙwarai kuwa.
Ka ji kai da yake shi ka damu da shi, ai ka ƙyale ne, ai nan faɗa aya ta faɗa. Ai ko me ka zama a duniya in baka jawo babanka ba, ai ba za ka yi albarka ba. Sai ce ilayyal masiru, ko ku gode ko kar ku gode, makoma na gare ni. Allah ya ce zan tambaye ku. Yadda za a tambaye ka ka gode wa Allah, haka za a tambaye ka ya kai da uwarka ko ubanka.
Na'am.
To amma ba cinya ba kafa baya.
Na'am.
Shi uban yana nuna masa alƙur'anin Ko kuwa?
Ko kuwa. Ƙwarai ko.
Kuma da ya taso kafin ya hankali, Allah ya ce fara nuna masa alƙur'ani.
Ƙwarai ko.
To me yasa Allah ya yi mana wannan? Mu shiga suratul Baqara.
Na'am.
Domin tun da wannan ƴaƴa aka ce su haka, su kuma a matakin farko iyayen mu ya aka ce mu yi?
Na'am.
Bari mu ɗan taɓo wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين.
نعم.
لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تدار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك وإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما ولكم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Wattaqullah.
Wattaqullah ke.
Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir.
Dan Allah mazaje, Ko kuma in ce Malam Isa kai ka kira ai wa'azi, kada wani ya ce da shi nake, kai din da kai ake kai tsaye, direct ba indirect ba, straight the point wajen ka na doso. Wato karatun anan, walwalidatu, masu jego da suka haihu, sai Allah ya ce yurdi'ina auladahunna, ya zama suna shayar da 'ya'yan nasu. Me yace ne? Haulaini kamilaini. To ku lura da ayar ɗazu inda ku mata kuka cuci kanku da sokanci, sai dai ku haƙuri, kuma ayar za ta biyo ta kanku. An ce ɗazu wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin. Daga lokacin da mace ta samu ciki ƙarƙashin wannan aya, mai aya take nuna mana? Ba ta da sauran lafiya.
Har sai an abu sha Allah.
Har sai ta yayi. Yanzu ta sauke cikin kusan wata 9 ko? To sabon aiki za ta ɗauka har sai ta yayi, ba ta da lafiya. To ku ji shayarwa, ku dubi hikimar Qur'ani, ku ji da kyau, ba ni za ku ji ba, ku ji Qur'ani. Yace wannan masu jegon su riƙa shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini. Ba sai likita ya zo ya ce nonon uwa yana da amfani a shayar da shi shekara 2 ba. Tuna Alqur'ani ya daɗe da labarin shekara 1000 da wani abu. Da likita ya duba Qur'ani, karuwa zai da Qur'ani, ba Qur'ani zai karu da likita ba.
Wannan gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To amma kai watakila ba za a shekara 1 ba an jefar da ɗan. Ka sa abin da zai biyo bayan in ka ƙi ba shi nono na kirki kamar da Alƙur'ani ya faɗa, kullum kana asibiti.
Ba zai lafiya ba.
Ba zai yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan sinadarin nonon da zai sha na shekara 2, Qur'ani ke magana ba likita ba.
Na'am.
Shi ke ba shi kariyar garkuwa wadda zai ƙaramar cuta ba za ta ratsa shi ba. To karatun na biyu, an ce su shayar da 'ya'ya haulaini kamilaini liman arada. To me yasa ba a ce maka kafiri ba in ba a shayar shekara 2 ba? Kai za ka cuci kanka.
Haka yake. Gaskiya. Allahu akbar.
Ka iso mata abinci mai daɗi ta ci ta samu nono, ka je ka bada kuɗin a asibiti.
Dole shi.
To ku mata inda kuke da gidadanci, yanzu an yi haihuwa, kila Malam Isa ko rantsuwa ne ba kafara, yayi yankan hakika, ko tinkiya ko rago ko akuya.
Lalle.
Haka yake.
Abin da ya samu.
Sai muka canja karatun, yankan nan da za a yi, siyaye Asabe su za su raba, a zuba wa mai jego a 'yan langa.
Subhanallah.
Ni ko da na so ba ta ni ake barbaɗin ni.
Kai ba ta ake.
To bari ku ji hikimar Qur'ani.
Na'am.
Ke da kika shiga wancan rauni tun da kike da ciki baki da lafiya, har kika haihu akwai buƙatar abinci original wanda za ki riƙe ci ya riƙa bada nono. An zo an yanka ɗan naman kuma kin rabe wa siyaye Asabe da siyaye Talatu. Dangin uwa da na uba, ke kuma an ganki an baki ba uwa ba uba. Ba mun ce ka a yanka ban Allah hore ma yanka shanu ko raƙuma ma, amma inda karatun yake da kuna da wayewa, so ake wannan abun kumai da cikakken lafiyar ku. Ni da za ki ji shawara ta kuma ki yi karatun ta natsu, da a so miki ragon 150,000 a badima a yanke siyaye babba da yaya karama su rabe wannan dubu a kaji wani ma kwanan nan yayi hadda rantsuwa ba ai ka tsaye ba laji Allah ya dora ma dai haƙuri. Abinda Alqur'ani ya ce, a baki abinci mai kyau, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yatimma fara'a, sai ce wa alal mauludi lahu Masha Allah.
rizquhunna.
Akan angon da aka yi wa haihuwar, rizqu shine fa'il marfu'un bi dhamma zahira.
Allah cika lada.
Ciyar da su matan yana kan Malam Aminu da aka yi haihuwar. Da Allah wai kafin a haihu baya ciyar da ita?
Yana ciyar da ita kuma.
Ashe wannan special food ne ai.
Kuma aka kawo wani ciyawa.
Aka kawo wata ciyarwa sabuwa.
Ƙwarai kuwa.
Maimakon ki ce inda kina da wayewar Qur'ani da ka sai ragon 100,000 a zo ai wanda ƙara na ɗaya, 100,000 nan kullum so min naman 3,000, 100,000 nan sai ta yi kwana 30. Kullum 3,000, 100,000 nan. To dan Allah kullum naman 3,000 ai miki farfesu mai kyau kici. Zan zo gurin Alhaji Aminu. Wancan raunin da Allah ya gaya miki da wannan shayarwa, idan ba abinci mai kyau, ɗa kwance uwa kwance za.
Gaskiya ne. Sai ta
Wata rana ya tarkata su ma da ita da jaririn kowa da matsala sai sun yanke kati.
Sai sun je asibiti.
Saboda rashin wayewa. Kun zo an yanka ragon, ita dai buƙatar ta a rataye shi kowa ya zo ga an yi rago.
A yayi kuri ba bai yanka.
Saboda ki san yancin ki ba.
Yi mana.
3,000 3,000 kafin 100,000 ta ƙare, ki ga yadda za ki dawo 'yar sawarwara.
Gaskiya ne. Allah ya cika lafiya. Allah ya ƙara matsayi.
Ƙara lafiya.
Amma saboda kada a ce ko rago ban gani ba, 'yan baka sun zo suna, sai ki cuci kanki, su kuma su je su watse su rabe naman su bakki, ke ce da rauni, ita kuma ta murmur take bata haihu ba, lafiyar ta. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, ciyar da su, sai aka ce hada zanan suna wa kiswatuhunna. Da ba kai mata suturar ne?
Kayan fita suna ya godi kawai.
Gaskiya ne.
Ka taɓa yi taka?
A ƙwarai.
To ka bani in faɗa ya kawai abin da ta faɗa.
Allah ya saka.
Wannan abin da yasa ake kira mu karanta Qur'ani ba dan mu waye bane?
Haka yake wannan.
Dan Allah ka tsaya kai nazari, ke ki tsaya ki nazari. Da a yanka a rabe shiran nan da ki kwana 30 kina jefa yanka uku, huɗu, biyar, ki mai da lafiya ki. Su ba su raunana ba, in ma sai raunana can mijin su shi ma je musu.
Shi ne lissafi.
Ba su suka haihu ba, ke kika haihu.
Gaskiya ne.
Ko ni da na saura ragon in ina da tausayi ya kamata ki fi ni ci.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
Ko ni in ina da tausayi, saboda ni ban yi raunin ba, wancan raunin saboda adalcin Qur'ani sai ya ce to kai mai gida da an haihu abinci ya canja. Abinci ya canja. To amma kai ƙoƙarin ka je ka auno shinkafa, ka auno masara, a zo a yi tuwon suna a ci a watse, saboda kai ma ka watse. Ka bar matarka kuma a watse.
Allah ya saka alkhairi.
Ta yaya 'ya'yanmu za su tashi da cikakken lafiya uwar bata ƙoshi ba tuwon masara miya kuka bayan suna?
Taki.
Kuma ka ɗauke 100,000 da wani abu ka je bari maka ba a wani ya sau maka rago. Haka na ce an samu mai arha, kuma ramar ragon nan ba zai kwana 3 ba.
Ya mana.
Wannan rauni da Allah ya ce, wannan shayarwar da Allah ya ce ki shekara 2, mijin in ya san me yake, ke kin san me kike yi, kamata yi ki ci mai kyau, ki sha mai kyau.
Gaskiya ne.
Kuma ki yi gwada haka ki gani kafin wata 6 ki ga kin dawo yan budurwa budurwa.
Haka yake.
To amma kin matse kamar ƙaraurawa saboda Allah, kuma an samu wani cikin kuma.
Haka. Ka ji ba.
Kaga kwaɗa kenan.
Cikakke.
Ki san yancin ki. Ba an ce ka ai miki rago ba, ki bance mu da kyau, ai miki shanu da raƙuma ma.
Haka yake.
Amma dai ya zama ke ɗin dai ba cin rana ɗaya zaki ba. Kai ma mijin ka nuna mata lafiyar ta kake so ta dawo, ba lafiyar 'yan suna ba.
Haka yake.
'Yan suna su zo su ci shinkafa da tsakuwa, wanda ba za ta ci ba kar ta zo, ta hutar da ni wallahi, ta rage mun awo.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Sai ce wa alal mauludi lahu rizquna wa kiswatuna bil ma'ruf, sai ce me?
La tukallafu.
La tukallafu nafsun. Ka ji adalcin Qur'ani. Sai ce to kada ki ce Alhaji wani haka yi wance, Alhaji wani haka yi wance, baki da hankali. La tukallafu nafsun. La tukallafu Ai haka nace ko?
nafsun. Haka yake.
Ba a dora wa mutum abin da ba zai iya ba illa wus'a, sai gwargwadon ƙoƙarin sa. Wani ba daga ranar da aka samu ciki a dashi zai shiga kuma ya so ragon a cinye shi kwana 2 da yan suna.
Sai dai kar a Kar a ce bai yi ba ne kawai.
Shi ya cuci kansa. Inda a duba ayar da kyau, ya guji wato matarsa ta kamu da bala'i da yaban yan suna, ai gara ku ta zagi na yan suna, ku zo ba komai a gidan. Washe gari fara so mata nama, dan sai kun baje zan fara sowa. To amma cewa za ce yanzu a ce wa din wannan dan ma ai kamar ba da ba ne, ƙarya ne. Dan an haihu ba a yanka rago ba, dan cikakke ne.
Gaskiya ne.
Ba gaskiya ba ne, cikakken ɗa ne.
Ƙwarai da gaske.
419 aka yi miki, ke aka yankawa ki ci, aka zo aka yi 419, su gwaggo karama da gwaggo babba suka zo suka rabi. Ba nasu ba ne, su mata in sun haihu mijin su yi haka. Sai ya ce me?
La tudarra.
La tudarra walidatu.
Bi waladiha.
To kai namiji, ku maza, kar ya zama ana cutar da walida mai jego. Kaza ka muke suna alara walida. Mai jego kenan. Wanda aka yi fayo ina ta ga jego. Su ma liman a riƙa gyarawa dai a hankali.
Gaskiyar labari.
Saka.
Alhaji ko ne kai ma haka ka sa ku.
Haka ya sa.
Wai an haife ta kuma mai jego. To gyara da kintsi in ji fadawa ko?
Haka lallai.
Ya ce ba kada a yadda a riƙa cutar da walida mai jego bi waladiha ta sanadin ɗan. Ce to ya kike so in yi ragon nan ma ban gama biyan kuɗinsa ba, yanzu kuma ke ba za ki haƙuri da mai kuka ba? A'a a'a, ka bar ragon a riƙa yi mata dabge na kirki ta mai da abu. In ba haka ba ka cuce ta. In shi ma mijin da aka dawo wala mauludun lahu Kada ya zama shi ma wanda aka yi haihuwa ana cutar da to tun da haka ne abin da aka ba mutunci, bari in yamma da ɗan ka san yadda za ka yi da shi.
Bi waladihi.
Allah ce to kada a yi haka. To amma wa zai haifar da haka? Kai mai gida. Wata ba in ta samu cikin ko mara daɗin ma ba ta ci ta ƙoshi balle in ta haihu.
Kaga wannan matsala kuma wannan layin da muka ɗauka na tafiya wuta mu ne maza. Shin baka tunanin ƴarka kai ma a yi mata wannan? Kuma ranka zai maka daɗi? Amana ka ɗauka daga ran da aka ɗaura maka auren liman ya ce da sutura da abinci da ruwan sha da wurin zama da sutura ta tashi daga da koyi addini ta tashi daga kan malam dogo ta koma kan malam Aminu. To amma daga gurin da aka ɗora ma nan ka batta ma ka zubar.
Wani ma da bai ɗauka ba.
A ɗaura. Wai liman ɗin Malam Umar shi ma a nan ya batta, shi ma ka koma gidansa ƙarshen ta hakan ne.
Kuma gaskiya ne haka yake.
A ba sai dai limamin garin ku ne kyauta, mu dai can ba haka suke ba. Wato liman ɗora ma aiki shi ya fara zubarwa. Wallahi idan ba mu tausaya mata ba a duniya ka gaya mu wanda zai tausaya musu. Allah ya sa matarka ta fita unguwa, na sha misalin nan. Sai ta dawo da 10,000 ta ce kaga wala wani mutumin kirki su uku kenan duk sanda za mu unguwa haɗu da ni zai ban 10,000. Ni ko ban san shi ba. Za ka yadda? To na ji mugu ka hana wani ya bata. Kai kana san mata 5, 10.
Gaskiya ne.
Ai mataki mataki ne. Ran da kasuwar ta kyau 1,000, 500, 300, yanzu ka bar mace saboda Allah kamar bishiya a cikin gida.
Dan katin nan.
Ka san dai baka ba bishiyar gidanka 100 ki je ki kashe. Akwai matar da zai ai wata uku mijin bai ce ga naira 500 ba. Ka nemi albarka? Duk jan bakin ka wallahi baka nemi albarka ba. Duk jan bakin ka. Amma ran da gari ya kyau bata sani ba kila wajen 100,000 ka samu cash. Ka zo ka zube mata biyar ka ce to malawar wannan fa a'a ki fara asusu Allah ne hore mu sadaka ce ni ma ne miki. Kai kana ji zaka ce ai ko a bari a ki. In ka ji ana cewa ai ko a bari a ki, binciki mai gidan, binciki malam Abba.
Gaskiya ne wannan kila bai.
Kila bai.
Ƙwarai kam.
Adalci yana sarrafa ɗan adam, zalunci yana wulaƙantar da ɗan adam.
Yana kangare.
Idan abin ya yawa ma sai ga tana cin kwala.
Labari ya lalace.
To in za ka yi shari'a ba a hankali. In ni ne aka zo wajen alƙali ba irin taka zan ba.
Gaskiya.
Ya aka kika ci kwalasa? Ni ba ina ganin yanzu haka da garin tuwonku da shinkafa ba ta ƙare ba. Daga nan sai in mata dabara.
Za ka
To wallahi malam rabin kwano ya rage. To kaga na gano da matsalar take. Daga nan na kamo bakin zara.
Dole da ci kwalari.
Dole da wajen mai jan baki kai. Ai dole ne dan Allah mata ku san yancin ku. Idan kun haihu ganin wannan ragon a rataye ba shi ne ci gaba ba a gare ku, rashin wayewa ne.
Gaskiya ne.
A ƙara muku abincin da zai ƙara lafiya, shayarwa kike yi. Barka jin ƙudurar Allah. Da za a ce mace ta haihu ba ta da nono, ka so mata madarar nan, ka yi lissafi a wata guda jaririn nan ta nawa zai tsotsa.
Billahi la ilaha illa ka gane kuranka.
Dan girman Allah a wata ta nawa zai tsotsa? Sai tsotsa kuɗin ragon fa.
Sama da haka wallahi, sama da haka zai shanye.
Ke kuma da ke sakarai ce, maimakon mu haɗa kai mai fuskar shanu, 'yan sunan su zo su gama baragada su da shinkafa da menene da yaji da mai.
Dambu kai.
Da dambu ma, ka ji wani mugun ma, ka ji dambu. Aba Alaji. Ni ta sa nake son mai jan baki wani lokacin mara adalci. Ka ji fa dambu. Amma in sun tafi ki kwantar da hankalinki, suna tafiya ne muke alkawari daga nan har kwana 30. Insha Allah kullum sai na so miki nama. To ni ai haka yanzu in yaya ta zo bata ga ragon nan ba, ai ka ji an samu matsala.
An samu
An samu matsala ƙwarai.
Wa yad'ul insanu kenan.
ويدعو الإنسان بالشر دعاه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Ka ji matsalar dan adam. Sai ya tarkato kansa bala'i a madadin shi alkhairi yake kallowa.
Wallahi.
In kin burge yan suna, ke kuma kin zo cuta ta kwantar da ke, mai riba ki? Ku yi maslaha da mijinki. Yancin banza su tafi kawai, gobe fara so miki nama. Idan miyar kuka kike a canja daga nan har lokacin da zaki shayar.
Ƙwarai kuwa.
Amma babu da wannan adalcin da Allah ya mana kenan. Ba wai yankan ragon jariri da Allah jaririn yanka nawa yake cin an yanka. To amma dan wa aka yanka?
Dan shi aka shi.
To wallahi baka da kan gado. Kayan gadon shi bai ci ba. Ai hikimar ita uwar aka ce ta ci.
Gaskiyar labari.
Idan ta ci a jikin uwar shi kuma zai samu nashi. Amma a ɗeba mai nashi a yan langama na riga bashi magani.
Ba zai yi ba.
A shi kaga akwai sakarci.
Nata da nahi duk a haɗe yake.
Ita ce abincin nashi, ita ce ruwan nashi. In ta ci mai kyau shi ya ci, in ta ci mara kyau dambu irin na alraman shi ya ci.
Me zai gina ma jiki a dambu?
Ha ba wala ina. Yadda ba ba kila.
Saboda haka irin wannan gyare-gyaren ya kamata mata ku yi aiki da hankali.
Gaskiya ne.
Kada ku cuci kanku. Ku tsaya inda Allah shi wannan alƙur'ani gaba ɗayan sa rahama ne. Inna hadha alqur'ana ya ce.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Idan ka ji an ce wannan Qur'ani ya hadi lillati hiya aqwam, yana saita al'umma zuwa ga hanyar da ta fi kowace tsari. Kar ka ɗauka sai wajen sallah. Wannan rayuwar da Alƙur'ani ya tsara mana ta in an haihu ka bi ta a hankali ka ga adalcin da Allah ya maka. Ba kai mai gidan ba ma, ke mai jego ki bi a hankali ki ga adalcin da Allah ya miki. Yanzu ba aka raba ma mata naman nan, idan mace 10 aka ba, da wuya takwas su ce na gode.
Wallahi da wuya.
Mazurai za su yi ta kushe kawai ce gaba.
Kila mara sai.
Ila ma ta je gida ce to ni duka ya kai yanka biyar, ke kika haihu?
To ne yanka sa za ta kashi aka tara mata ba.
Ke kika haihu? Yanka uku aka bata, ke kika haihu?
Kaga ba za ta gode ba.
Na ba ta
Ba za ta gode.
Saboda haka Qur'ani yana faranta muku rai, yana saita ku akan hanya a wajen haihuwa. Ai Qur'ani ba abin da ya rage mana.
Ba abin da ya rage.
Ba abin da ya rage mana. Hikimar da ya ce a canja abinci, har sutura ya ce a canja, me yasa? Nuna farin ciki, Allah ya maka kyautar da ba irinta. Da saniyar ka za ta haihu, ina ruwan Allah da cewa kai mata dinki? Ai ba ruwan Allah da cewa saniyar malamin ta haihu to ai masa dinki. Amma matar da ta haihu sai aka ce a canja abinci wa kiswatuhunna, kuma a canja sutura, kuma ka ce kada a cutar da kowa. Damarka matarka ta fi kowa sani a duniya, har ubanka ta fi ka saninka.
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne.
Idan yana da damar ya ta 10,000 a tamfa, kin fi kowa sani. Idan ya zo da ta 8,000, yi masa godiya, ta to yanzu kin ga yanzu saboda Allah Lami ma da ta haihu ba ya 20 aka yi mata, amma kai ka to da mijin Lami da ni ɗaya ne?
Ita ma ta san ba ɗaya ba ne.
Bai wani mata ba.
To kuma da ba ɗaya ba ne, dole sai na yi duk yadda zan yi sai na irin mijin Lami?
A'a.
Dan gode ne wani mata ba.
Ai ba haka ake yi ba. Yanzu wani aka mai wa zai iya yanke shanu?
Haka yake.
To wani majabakin ko kaji ba zai iya yankewa ba.
Subhanallah.
Alhaji Balarabe, mun sha zuwa ai mu ga yanka sa kuma mun ce mun sha zuwa suna ya isa ne. Kai ka taba yanka? Sai dan an yanka baki ka gane.
Haka yake.
Shi ba baya magani kuma kowa da inda Allah ya aje shi ai.
Gaskiya ne wannan. Kuma da bai masa.
Kaga wannan gabar, kin ga wannan gabar, ba inda mata kuke cutar kanku irin wannan gabar. Ba ku san yancin ku ba, ba ku san darajar ku ba, ba ku san ma lafiyar ku ba. Wadda aka ce shekara 3 ba ta cikin kuzarin lafiya, aka ce ga mai kyau ki ci ki sha, ki ce gara a raba wa dangi na suna.
Ba basira gaskiya.
Ni ne bakin makarfi na ba gaskiya, sai dai musu ruwa. A sai dai kin makarfi na ba yadda zan.
Sai a hakura a bata ba.
Yo hakura yan mata borin ba gida ba sai ta gani ba, sai yan sunan sun watsa gobe. Dama ba zan shigo ba sai gobe, gobe zan shigo sai in shigo da kayan ciki.
Ko bai hiru za ta.
Duk jaraba ta ba dole ta huce ba kuma.
Hiru za ta yi wallahi.
Ko za ta ce ku sake dawowa an kawo kayan ciki ne?
An taimaka mata.
Allah ya mana gata alqur'ani iri iri. Qur'anin nan wai bashiral mu'minina, wai bashiral mu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran Kabira.
kabira.
Me za ka ce da faranta rai? Duk ayar da ta ce ga yadda za ka yi, in ka yi ta yadda Allah ya ce za ka samu farin ciki.
Dole.
Da ka kauce mata ka fuskanci bakin ciki.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa Allah ya mana wannan rahama. Yaya lokaci?
Akram Allah akwai rabuwa.
Kaɗan.
To yanzu akwai wanda ke buƙatar adalci idan muka dubi ayacin irin wadda ta haihu? Wallahi babu. Shi yasa ai da Allah ya aje aya adalcin alarama.
Na'am.
Bai ce wajen maza ko wajen mata ba, inna Allah ya muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القرب وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To kafin wannan aya kusan zan ce wani mutum ɗaya muka taɓa zama da shi na jinjina wa matarsa.
Na'am.
Ita duk ana ce ma Salisu, duk lokacin da ta haihu ita ta samu jarabta, nama ma bai dame ta ba, ta ce ka so min kifi kawai.
Allah sarki.
Kaga da Allah sami mai jan baki ya sami irin wannan baka lafiya cikin lafiya.
Gaskiya da na more wallahi.
Kuma wallahi har iya kwanakin da za ta yi na jego, kifin nan in ya samu ɗan hali shi zai so mata ya isa. Kuma karka ce yana yanka ragon.
Na'am.
A shi ma da yake jarumi ne.
Ƙwarai kuwa.
To matarsa ga abin da take so kuma ita za a yi wa.
Ba shi kenan ba.
To magana jahilai ta cewa dan ba a ma yanka mai hakika ba, duk ya rabu da ita.
Ita da ita dai sun kau da kai.
To dan ma da aka yi ma hakika ba uwar ta ci ba, ba dan ya ci ba, su gwagwa suka ci. Kuma yana na dan.
Makarin da ya zama iska ba.
Saboda haka ku kalli wannan aya da Allah rama ya ce inna Allah ya amuru bil adali. Allah yana umarni da adalci da mu maza da ku mata ku yi mana adalci. Kar ki mahaukaciyar rayuwa. Kada ki rayuwa don ki burge 'yan suna. Duk wanda ya samu lafiya in ba ke bace, abin tara yake bai kai 10 ba.
Daga ina?
Abin tara yake bai kai 10 ba. Kuma an gaya miki kin shiga rashin lafiya na shekara 2, amma an ce ga tsarin da za a yi lafiya ki ta dawo, kin ce ba haka ba. Adalci Allah yi, kai ma kuma in ka fi ƙarfin abin ka yanke shanu, a lura da karatun. Amma in ya zama bashi za ka ci ka so rago, ke kuma ki masa adalci.
Gaskiya.
Ki masa adalci. Wallahi da mata kuna da wayewa addini. Kika ga mijinki bashi zai yi sau rago a yanka ai wanda ƙara na suna ya ƙare. Da sai ki dace kai Malam Aminu.
Na.
Magana nama ma dukka batta, kaga babu da shinkafa, sai shinkafa ka aje gidan makocinka, in yan suna sun watse ka a watsa mana ita ka kawo.
Haka yake da yawa mata mai hankali.
Mai hankali ne.
To amma ba zai fara koya mata haka ya ta zo gidan Malam Aminu?
Daga gida ne.
A'a, daga gidan Malam Isa da aka haifa Hawwa'u.
Gaskiya ne.
Daga nan zai fara.
Wannan shine magana gaskiya.
To amma da ta kai shekara 6 ko 7 da Malam Isa da Baba Hawwa'u, yanzu yarinyar nan fa ta daga, yanzu ka ta kwayi ma ce ana na 500,000.
Suna ta
Ka ji gwari.
Gwarin gaske.
Ka ji gwari.
Na gaske.
Kuma idan ba sa aka yi ba aka je aka tare ba tarbiyya, aka fara a wata 2 wallahi sai a fara uwarka ubanka ga katifin ga katakon duk ba su da amfani.
Ya ma daina ganin su da hankali.
In aka shekara ya ce to da Allah a kira dillaliya ta sai katakon nan sari sun fara ci.
Yau shikenan asara ta shigo.
Asara ta shigo. Ba wannan bane abin da ke wahal da mu, kada mutane su ce mun gaza, sai mu cutar da 'ya'yanmu wajen aure, mu cutar da kanmu. Da ka ce na gaza, in kana da imani ta da ni mana kai.
Gaskiya ne ka.
Amma in ka ba aka tarbiyya, ba kayan ɗaki ake magana ba, aure addini ne.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mu da muka ce alƙur'ani, bari mu ɗan shiga ratse.
Na'am.
Yanzu ce aka yi gidan Annabi Fadima.
Na'am.
Da tabarma aka kai ta. Da mazari na kaɗi.
Na'am.
Da buzu.
Na'am.
Ina littafin.
Saboda sallah.
Saboda
Allah ya saka da
a gidansu ba ta sallah, da ita da mijin suna kan buzu. To dan Allah, ka zo kana zagi mutum ya ki aiki da sunna. To ga annabi haka aka kai ta. Kai kuma ka zo ka sai katifa din dimemiya.
Ai ba ka ji kuma ba.
Ni wannan irin karatu na rasa kashi.
Shi ma bai koya.
Ka ki aiki da shi ka kafirta wani kuma.
Za mu san zuciya.
Ai tunda sunna za a bi, tunda dai Rabi ta isa aure, sai mu duba ya sunna ta ce, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To manzo kun ce dan Allah ya isa sa aure na. Kun ce da buzu da tabarma da abun zare na kaɗi aka kai ta. To kai ka saba? Ina kai ina katifa ina katako ina sun.
Yadda keken ɗinki ma yake siya sabo kar ya haɗa da ita.
To kaji shi ya tsallake ma abu, har keken ɗinki, har da suf, har da katakwaye, har da firiza.
Ƙwarai ba.
Ka ji wata sabon bid'a kuma. Dan bid'a. Mu dai masu Qur'ani kaban mu yawa mu kyautata, dan mu Qur'ani ce mu kyautata. In na isa in kai ta da firiza da katakwayen da katifa in yi in kai daidai ne. In ban isa ba, in ban samu uwa wata iri ba, muka haɗa kan ce to kin ga mari kin dai sani. Ko kwano 20 ba mu da shi. Aure yarinyar nan ya zo, bari mu kira yaron nan mu zaunar da shi, ga ni ga ki ga mari.
Ƙwarai kuwa.
Kaga Malam Aminu ba mu da komai. Tabarma da ɗan fulo aka samu. Amma in za ka iya mata katifa a je a yi fatan mu a zauna lafiya a koya mata addini. To ranar tarewa, malam ba nan gaskiyar take ba, sai ranar tarewa mata sun je ɗakin. To wani na ɗakin amaryar in ce nan ne.
Tun a nan za a fara tsiya.
Nan za a fara tsiya.
Ƙwarai kuwa.
To ba ruwan Allah da wannan tarkacen, in ta je da tarbiyya Allah zai muku arzikin da ya kamata. Kuma sai a kai katakwayen shekara ɗaya auren ya mutu mu gatsiya. Katakon ke sa zaman lafiya ko katifu? Kai ma baka shiga ba? Ai shiru ake malami, ai wani. Na ɗauka kai. Har yanzu abin da yasa na ce ba a haɗa shiƙa da waiwaye, har yanzu mun fi ganin darajar al'ada fiye da ayar Qur'ani.
Wannan ka sunan a raba mata ai al'ada ne. Matarka kuma kai saboda soko ne sulutu, ga rauni ta yi na haihuwa shekara guda, ga sabon aiki za ta ɗauka. Wai daga wannan yankan kai in aka rabe shi kenan ta koma miyan kuka kuma. Ya kai kai ma haka kake yi.
Ƙwarai kuwa, gaskiya haka yake.
Mu yi wa matan mu adalci, mu wayar musu da kai da Alƙur'ani. Ni fa ina gaya muku, ba na ce ka a yanka ba, ka yanka shanu 10 ba. Amma ya zama matarka dai, kada ka yi cin sakarci kuma a ci ciki ya ɓaci. Yanka uku, huɗu, biyar da abincin safe da rana yanka uku, huɗu, biyar, ka ba matarka wata 2 ka gani. To amma ita ba ta yadda ba.
Eh, kaga kamar ba ta haihu ba.
To ƙarshen ta irin su Malam Aminu sai wata 3 bayan sunan bai so kashin miya ba. Ita ko ta yadda da wannan rayuwar. Ni a wuri na, a tunanina, da zo naman 10,000 mu mutsike shi yau, gara raba 10,000 sau biyar a kwana 5 ana zuwa. Ki ci yanka ɗaya, ci yanka ɗaya, yara su ci daidai, gobe ma a ci.
Ba za su ajiye ba, gwara ajiye mai nama ya riƙa karɓowa.
To kai me ka aje mai da zai karɓo? Malamin kana jan baki kamar yan kasuwa sai magana. Shi yasa Allah ya umarni da adalci, amma matsalar ba mu san adalcin ba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, kuma ba mu san ihsanin ba. Akwai wani mutum, matarsa take ce mu idan sun ga nama to sai dai sallah ta zo. Muna jin abubuwa ko muna ganin abubuwa, in aka rishin sa ka gaba yake ja. To dan Allah kuma ya ja aya ce me, ya ja aya ya ce me, ba ka da imani a ce sai shekara dan naman miya za ka so wa matarka. Wani ba adalci ba ne. Ranar da gari ya canja a canja. Idan ka ƙi adalci hakan ba zai sa a yi kuɗi ba. Kul man yarzuqukum ya ce.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله.
Na'am.
وإنا وإياكم لعلى هدى وفي ضلال مبين.
Ka ji Qur'ani. Ba wanda ya isa dabara ka ba ta azurta ka.
Babu.
Tsamulmula ba ta sa ka zama mai kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Rashin adalci ga iyali bai sa ka zama mai kuɗi. Adalci da kyautatawa shi yasa Allah shi ma zai maka nashi adalcin.
Insha Allah.
Amma muna ganin ɓoyewa da maƙalƙalewa da yin wallahi tallahi babu ba shi zai sa a kuɗi ba. Mu yi adalci, mu yi adalci. Wannan alƙur'anin kar mu takaita shi sai mun zo alwala muka ga aya, sai mun zo sallah, sai mun zo azumi, sai mun zo zakka. A'a, zamantakewa auren ma komai Qur'ani ya riga ya tsara. Duk abin da za mu nema, aya ƙarshe da zan ja, alƙur'ani ya riga ya gaya mana an kammala komai. Al-yawma.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
To ku ji ayan nan da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aure addini ne?
Ƙwarai kuwa.
Ashe an kammala mana tsarin rayuwar aure a Qur'ani.
Tuni.
Gaskiya ne.
Da aka ce ai haihuwar, ba Qur'ani ne ya ce ai auren ba sannan ma a haihu? Kuma yanzu ya kira mai jigo ma karara.
Walida. Ƙwarai kuwa.
Ya kira walida.
Haka yake.
Ta kuri ne ba ya ke faɗa ba. Ya kira mai jego karara kuma ya ce ga yadda za a yi wa mai jegon, ba ya gaya mana an kammala magana aure a ciki ba. Duk abin da zaka samu bayan Qur'ani rashin adalci ne.
Tabbas. Wannan shine gaskiya.
Sidikan wa adala, kalmar Ubangijinka ta cika da gaskiya da adalci. Duk mai neman adalci in ya tsallake Alqur'ani ya faɗa zalunci.
Wannan gaskiya ne.
Da aurenmu, da azuminmu, da zakkanmu, da kasuwarmu, da zamantakewa, kai jama'a, har kiwon dabbobi da labi da za a yanka dabba tafi Qur'ani ya gaya mana.
Tabbas.
Tabbas.
Duka kuma a fili karara.
Lallai.
Duk wannan rigimar manoma da makiyaya da ake, muna shiga Qur'ani aka ɗau shawarar Qur'ani, labarin ya wuce. To mai hawa bayan dabba ga takwaranar Malam Yusa, mai kora dabba ma ya ce bai cika sallah ba, ko ina zai gano?
Ba zai gano labi ba gaskiya.
Ina zai gane haƙƙin mai gona?
Ba zai gane ba.
In damuna ta yi, kila wani in ya fita tun safe daga ɗan amar sai la'asar, ba azhar ba la'asar, in ya dawo da magariba a zaune zai bige su.
Ya gaji ma ba lalle ba.
Dole ya ta'addanci.
Wa shanu ba su koshi ba, ko shi ma bai koshi ba.
Shi ba bai koshi ba balle shanu.
Wani ma da mace za a kai mai gonar. To mai gonar bai san tsarin sa Qur'ani ba, mai dabba bai san tsarin ba, ka gaya mu wanda zai hankali.
Dole a yi barakata. Yi mana.
Shi yasa ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Gona, noma da makiyaya, Qur'ani ya gaya mana. Yan sanda da sojoji, Qur'ani ya gaya mana. DSS, Qur'ani ya gaya mana. Immigration, Qur'ani ya gaya mana. Shugaban ƙasa, basaraken gargajiya, Qur'ani ya gaya mana.
Gaskiya.
Shi yasa ce akamaltu lakum dinakum, ba wani abu da aka rage wanda ba a kammala ba. Shi yasa birkitattu suke ta cewa ba kaza a Qur'ani ba. Shi kuma a wajen jan bakin ma, mutumin da ya kasa jan bakin Qur'ani yake tuhuma Qur'ani ba kaza. Shi kuma ya zo yana litubayyana lahum.
Ai fa kaji wata daban.
Wata daban. Wani kuma ya ce inna anzalna ilaykal kitaba litubayyana linnasi. Ai fa kai bakin baka iya ba kuma ka ce ka gama gane Qur'ani ba komai. To amma shi a Qur'ani ya jata. Da haka ƴan uwa, wannan littafin duk inda kake hange ya wuce gurin. Wa ma utitum min al-ilmi To kuma su sai su ga cewa yanzu masu cewa ba komai a Qur'ani, ba kaza ba kaza, su ba su yarda wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ba.
illa qalila.
A'a, su sun gama ilimi kawai. Baki na da na yi wanda suka zo daga jami'ar Bayero sun yi magana wannan tambayoyin, duk wanda ya ji tattaunawar ya ji ta. Lokacin da na ce da suna da sa ranar biki duk muna na Qur'ani, ɗaya ce eh, na ce ƙwarai ko sa rana ka ce mal, na ce akwai ta a Qur'ani. Zan auri 'yan gidan majabaki ya sa min rana, akwai ta a Alƙur'ani. Sa rana ba al'ada ba ce. To karatun haihuwa ne ba na angwanci ba. Allah ka taimake mu inda bamu gane ba Qur'ani, Allah ka gane gane. Wannan gari na Bichi da wannan jiha ta mu ta Kano, duk wanda zai kawo fitina a ciki, Allah alfarma Alƙur'ani, Allah ka gajiyar da shi, Allah ka wulakantar da shi. Ko mai neman fitina da sunan addini, Allah ka wulaƙanta shi. Mai neman fitina da sunan kowane irin nau'i ko mulki, Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka zaunar da mu lafiya da Bichi da jihar Kano da Najeriya. Ba mu da inda muke da yanci a duniya irin ƙasar da aka haife mu. Kuma in kana jin haka, gwada ka tara kuɗi ka je wata ƙasar ka gani. Dole sai kana yawo da ɗan littafi.
Ƙwarai kuwa.
To da wani ya danke ka, ka je ka gani, alhazai za su je kamar awaki sai sun race wani abu a wuya.
Ƙwarai kuwa.
Ibada kuka je, musulmi ne.
Sai ka ce ɓatattun dabbobi.
Da ɗan sanda kuma ya kama ka ba wannan abun, to fa ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Za a je ka bursun a dawo da kai Alƙaleri.
Ƙwarai kuwa.
To a ƙasar ka me kake ratayawa sai yawo?
Ba abin da kake rata wallahi.
Haka kake a free saboda kana da yanci a ƙasar ka.
Ƙwarai kuwa.
Baka san darajar ƙasar ka da yancin ka ba sai ka je wani gurin.
Lallai kam.
Ba ka da wani sakewa. To Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Ba za mu taɓa sa hannu akan kawo bala'i a ƙasar da aka haife mu iyaye da kakanni ba.
Insha Allah.
Idan mun ga bala'i, in muna iyawa, wallahi sai mun hana shi. Idan ba ma iyawa, sai mu miƙa wa Allah ƙoƙon bara, kai kake iyawa.
Insha Allah.
Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi ke bada kariya.
Da gaske.
To Allah kai ba mu kariya. Duk wanda zai tayar mana da hankali a jihar mu ta Kano da ƙasar mu Najeriya, Ubangiji Allah ka gajiyar da shi. Allah ya sa wannan yarinya Hawwa'u da aka samu, Allah ya sa kada ta taso kan al'ada, ta taso kan Qur'ani.
Amin. Allah ya amsa addu'a.
Walida kuma Allah sa ta ji shawara, duk da na san an ga an yanke ragon.
An yanke ragon.
Yanzu kuma sai abinda Allah ya sai a koma cin.